Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.
Ko shin menene yake kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa?
To, gaba ta ƙarshe, abin da zan iya cewa, zan yi magana ne akan ma'abota rayuwar nan su biyu, su ne saurayi da budurwa. Saurayi da budurwa su ne wata rana suke iya zama iyaye. To, kuma a addini ya gaya mana cewa kada ka kuskura ka shiga ka fara wata mu'amala kowace iri ce hatta ya alama hukumun lahi fi, har sai ka san hukuncin Allah a cikin harkar nan. To, magana ta gaskiya, zamantakewar mu ta aure da muke yi, magana ta gaskiya, sakakaka muke shiga, ba ma fahimtar menene auren nan. Auren nan akwai aure al'ada, akwai aure sha'awa, akwai aure ibada. To, mafiya yawa in aka yi aure kaso 100, to kaso 85 an yi aure ne a matsayin wani al'ada, wani kuma sha'awa. Waɗanda suke yin aure a matsayin addini, wallahi Allah, a cikin aure 100 zai wuya ka samu guda 15. To, da haka tunda kuwa mafiya rinjayen yawaice-yawaicen aure da ake akan sha'awa ake yinsa, to dole a samu saki. Da haka shawara ta ga ita budurwa, shawara ta ga shi saurayi da za a yi aure, kafin ka ga wata ka ce kana so, to sai ka san me addini ya shimfiɗa maka ta yadda za ka tunkari yarinyar ma ka ce kana son ta. Haka ke ma idan kika ga wani kika ce kina so, ko ya zo miki da yana son ki, sai kin yi bincike a kansa, ki ga shin yana da addini. Tambaye shi me hukuncin tsarki. In ya gaya miki, tambaye shi ya hukuncin sallah yake, farillansa da sunnoninsa. Ba ya je ya zauna a majalisa yana hirar Baba Buhari ko yana hirar Atiku ko yana hirar wani Goodluck ko wani abu da shauransu ba. A'a, ki tambaye shi mecece ya sallarsa take.
Mun gode da kallonmu da sauraronmu da kuka yi. Sai sati na gaba.